Kwanaki na 11, 12, 13 kwanaki ne na ambatan Allah, ci da sha da kuma ambatan Allah. Saboda haka musulmi za su ci yawaita ambatan Allah a cikin waɗannan kwanaki, kamar yadda Allah ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Ayyamin ma'dudat su ne waɗannan kwanaki guda uku za a ci gaba da ambatan Allah a ko'ina. Wannan kuma duk yana nuna cewa ko da mutum bai samu zuwa aikin hajji ba, to zai yi tarayya da masu aikin hajji cikin wasu ayyuka nasu, don shi ma ya samu wani ɓangare na ladan da suka samu. Shi yasa aka shar'anta wa mai aikin hajji idan ya yi hajjin tamattu'i ko ya yi hajjin kirani ya yi hadaya. Mutum kuma yana iya yin hadaya ta taɗawu'i, ko da kuwa bayan ya yi hadayarsa ta wajibi yana iya yin hadaya ta taɗawu'i, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama a hajjinsa ya soke, wato ya yi hadaya da raƙuma 100. Kaga raƙumi ɗaya ya ishe shi ya hadaya ga kansa. Sannan matansa da suka yi hajji tare da shi su ma za su iya tarayya a cikin raƙumi ɗaya. To amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi hadaya da raƙuma 100. Saboda haka yana nuna cewa mutum na iya yin hadaya ta taɗawu'i in ya ga dama domin ya samu ladanta. Sannan waɗanda suke a sauran garuruwa ba su samu zuwa ba, su kuma aka shar'anta musu yin layya. Za su yanka ragunan layya ko dabbobin layya don su ma su yi tarayya da musulmi a cikin wannan kwanaki, wato wannan aiki na lada, su ci su ciyar, kamar yadda Allah ce fakulu minha wa at'imul ba'is al-faqir. Ku ci daga wannan dabbar da za ku yanka, kuma sannan ku ciyar da wanda yake cikin tsananin buƙata, talauci, domin a samar da wani abu na haɗin kai da tsakanin al'ummar musulmi a ko'ina, kamar yadda shi kansa aikin hajji yake tattare da wannan fa'ida ɗin ta samar da haɗin kai cikin al'umma, ta yadda kowa da kowa zai zo a haɗu a wuri guda ana aiki iri ɗaya. Saboda haka ayyuka ne waɗanda suke suna ɗauke da ruhi na haɗin kai ta al'umma. Hakanan a sauran duniya ko'ina za a riƙa tarayya da sauran musulmi a cikin wannan ayyuka, ana yin su iri ɗaya. Saboda haka hajji da kwanakin hajji lokaci ne da suke ƙunshe da abubuwa da dama na darasi, wanda da dama daga cikin malamai da masu huɗubobi da waɗanda suke karantarwa a gida a kafofin watsa labarai, tun daga lokacin da watannin hajji suka kama suka shiga karantar da mutane irin amfanunnuka da suke cikin hajji da amfanunnukan da al'ummar musulmi za su samu. Ƙasashenmu na musulmi suna buƙatar addu'o'i, suna buƙatar addu'a ta Allah subhanahu wata'ala ya yi musu irin yanayin da suke ciki na tashe-tashen hankula, na rigingimu da zubar da jini da abubuwa da dama da suke faruwa. Ƙasashenmu na Afirka suna buƙatar irin waɗannan addu'o'i. Ƙasarmu ta Najeriya tana buƙatar wannan addu'a. Allah subhanahu wata'ala ya yi mana masifu da muke fama da su, tashe-tashen hankula da abubuwa waɗanda suke faruwa. Allah subhanahu wata'ala ya yi mana iyaka tsakaninmu da su. Ubangiji ya yi mana, ya iya mana abin da ya fi ƙarfinmu. A waɗannan kwanaki masu albarka, lokaci ne da za mu ta yawaita addu'a Allah subhanahu wata'ala kawo mana zaman lafiya a ƙasanmu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya adalci da tausayi da tsoron Allah a cikin zukatan shugabanninmu. Allah subhanahu wata'ala ya jawo hankalinsu zuwa ga abin da zai amfanar da al'ummarsu. Allah subhanahu wata'ala ya sanya musu tsoron tsayuwa gaba gare shi ranar gobe kiyama, ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su amfane su ba. Mu kuma mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya sa mana haƙuri da juriya wajen yi musu biyayya cikin abin da bai saba wa Allah ba. Da waɗannan kalmomi ne nake cewa Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ayyukan mu baki ɗaya. Taqabbalallahu minna jami'an, taqabbalallahu minna salihal a'mal, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To ‘yan uwa masu sauraro, mun ji bayanan da Dr. Sheikh Muhammad Thani Umar yayi. Insha Allah ta'ala wannan Bayanai da yi za su amfanar wa al'ummar musulmi insha Allah ta'ala. A yanzu insha Allah ta'ala za mu baiwa dama wa wanda cikin manya-manyan malamu, shi ma insha Allah ta'ala ya ci gaba da faɗakar da al'ummar musulmi dangane da abubuwan da ya kamata a yi a wannan rana mai girma, ranar Arafa, insha Allah ta'ala. To a yanzu dai, bismillah. Bismillah. شيخنا تفضل، بسم الله.
Akan me kuma? Ai la hijrata ba'da al-fatih.
تفضل تفضل شيخ.
على ماذا؟
يعني هي رسائل يعني.
لا هجرة بعد الفتح، ما لا magana خلاص.
تفضل تفضل تفضل.
Akan me?
تفضل.
Ko addu'a ba sai kai ba?
ليش كابتن يلا حول.
Mala ya ce sai ka ce.
نصيحة عامة، هي نصيحة عامة.
والله ما يصير هذا.
Ai dole sai yayi ma.
Haka.
نصائح عامة.
Ina ja baki ma ina nan ba.
Kai ne ga maja baki nan dai. Ai yana takura mu wallahi.
Ya gama karatu, an gama addu'a. Ba dai maganin kasuwan nan baya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A duk inda yan uwa masu jin wannan yare na Hausa suke a faɗin duniya, muna musu barka da wannan yini mai tarin albarka a wannan fili mai tarin daraja da albarka, filin Arafat. Alhamdulillah, da jan hankalin da zan yi a kansa, na farko mu gode Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan yini mai tarin albarka. Rana ce wadda take da ɗimbin tarihi a addininmu na Musulunci. Rana ce da addinin Musulunci yake kunshe da abubuwa da yawa game da wannan rana. Na farko, yana da kyau mu gode Allah akan wannan ni'ima da ya mana. Na biyu, ranar Arfa rana ce wadda ba za mu ba ta iya mantuwa a tarihin addinin Musulunci. Rana ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya cika addini a cikinta, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa a hajjinsa na bankwana a irin wannan rana. Sannan kuma akwai darussa masu ɗimbin yawa da suke tattare da wannan rana. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya ja hankali akan abubuwan da ya tunatarwa a irin wannan rana. Ya yi huɗubarsa gamammiya wanda darussa ne masu ɗumbin yawa kuma wanda za su amfani al'umman musulmi ga baki ɗaya a cikin wannan rana. Na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jinjina akan maganar harka abin da shafi harkar tauhidi. Rana ce da aka kare martaba da kima na tauhidi a addinin Musulunci, wanda kuma dama kamar aikin hajji, kamar yadda aka sani, rana ce, ibada ce wadda take abu na farko da ta fara bashi muhimmanci shine maganar tauhidi. Hadisin Jabir wanda ya rawaito mana yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya aikin hajji, ya gaya mana manzon sallam da ya tashi yin harama a halla bit tauhid. Ma'ana abu na farko da ya fara yi shine tabbatar da shi wannan harka na tauhidi, shine faɗin labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wannan tarbiyya gabaki ɗaya abin da take koya mana shine harkar tauhidi da kuma tabbatar da shi da kuma wajabcin lalle lalle a tsaya a ɗayanta Allah Maɗaukakin Sarki, a yi duk abin da za a yi saboda Allah Maɗaukakin Sarki, musamman a cikin irin wannan ibada da makamantansu. Haka yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata mu amfana da shi, mu tuno irin waɗannan abubuwa da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ya yi a cikin wannan ibada. Sannan kuma ya yi mana huɗuba mai matuƙar muhimmanci wadda ke da tasiri a rayuwa, yanayin zamantakewa tsakanin mu'amalolinmu na yau da gobe a matsayinmu na mutane da mu ya mu za mu mu'amala, da kuma irin yadda za mu mu'amala da iyalanmu Da dukkan abubuwa wanda suke ya shafi irin waɗannan abubuwa. Manzo sallam ya nuna mana a cikin wannan huɗuba tasa ta ban kwana da yayi a irin wannan rana, ya ja hankalinmu akan cewar dukiyoyinmu da mutuncinmu da kuma inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum, dukiyoyi da rayukanmu da kuma mutunci, dukkansu waɗannan abubuwa ne haramun ne mu je mu keta waɗannan alfarman waɗannan abubuwa. Haka na ɗaya daga cikin abin da za mu amfana a irin wannan rana, tuno irin waɗannan haƙƙoƙa da addinin musulunci ya kiyaye ya kuma haramta mana keta alfarman waɗannan haƙƙoƙa da makamantansu. Sannan ya tsara mana irin yadda ya kamata mu yi mu'amala da iyali da ake zaune da su wurin harkar abin da ya shafi kyautata musu ko shimfiɗa musu adalci da kuma irin nuna mana yadda suke da rauni da makamantan irin waɗannan abubuwa. Dukkansu wannan huɗuba tashi ta ja hankali akan irin waɗannan abubuwa. Lokaci da abu ne tsakure ne, amma dai yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata mu koma mu ƙara tintintini a kansu da makamantansu. Sannan kuma ina so in ƙara jan hankalinmu akan mu tsaya mu dage mu amfana da wannan rana mai tarin albarka mai falala, kasancewar daren Lailatul Qadr kamar yadda malamai suke faɗa, Allah Maɗaukakin sarki cikin hikimominsa ya ɓoye su, bai gaya mana wani dare ba ne ba, ya dai gaya mana kawai manzo sallallahu ya mana bayani cewar a kwanuka ne na mara, amma ita rana Arfa an riga an gaya mana ita. Sannan kuma an gaya mana ita ne domin kimarta da kuma cewar zaburar da mu akan lalle lalle mu tsaya mai abin da ya dace a cikin wannan rana. Isa wasu daga cikin malamai suke gani cewar wannan rana ta fi daren Lailatul Qadr kima da ɗaukaka a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Ranar Lailatul Qadri an ɓoye shi kamar yadda muka faɗa, ba a bayyana shi ba, amma ranar Arfa an riga an santa. Daren Lailatul Qadr mala'iku ne wanda jagoransu shugabansu shine mala'ika Jibril suke sauka a ciki. Amma wannan rana ta Arfa Allah Maɗaukakin sarki da kansa ne yake saukowa sama ta duniya irin saukowa da ta dace da shi, yake alfahari ga mala'ikunsa, ga mu bayi da muka tsaya a wannan guri da ma makamantan irin waɗannan abubuwa. Kaga abubuwa ne waɗanda suka faru wanda masu matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce mu mai da hankali a kansu. Sannan kuma babu wata rana da Allah Maɗaukakin sarki yake ‘yanta bayi, yake ‘yanta wuyayensu daga shiga wuta, yake gafarta musu zunubai irin wannan rana. Haka ya kamata mu yi amfani da wannan dama, ba lokaci ba ne da za a zauna a yi bacci, ba lokacin da za a tsaya a yi hira ba ne ba, ba lokaci ba ne na ɗaukan hoto-hoto da makamantansu. Lokuta ne ga duk wanda Allah ya azarta shi wannan guri ya tsaya ya gode Allah Maɗaukakin sarki, ya tsaya ya abin da ya dace. Lokaci ne da zai wuce, kuma in ya wuce wallahi ba zai dawo ba sai wata shekara. Wanda suke gida ba su samu damar zuwa Arfa ba, su ma ya kamata su tsaya su raya wannan rana. Ba rana ba ce da za su tsaya ana ta abubuwa, a raya ta da azumin muka, a raya ta da karatun Alkur'ani, yi wa sallam salati, addu'o'i da makamantan irin waɗannan abubuwa. Haka ya kamata mu dage, mu zage dantse, kuma kar mu manta kamar yadda malam ya mana tambihi, kar mu manta da kawunanmu, kar mu manta da iyayenmu, kar mu manta da ƴan uwa, kar mu manta da ƙasashenmu gurin addu'o'i da kyawawan fata da makamantan irin waɗannan abubuwa. Domin dukkan abubuwan da za ka yi, matuƙar kai kanka kaɗai ka sani, to ka sani cewar wannan abun babu yadda za a yi ka ji daɗinsa. Na biyu kuma, galibi a ranar Arfa mukan manta sai a ta ba da ƙarfi akan addu'o'i akan abin da shafi harkar duniya. Ya kamata mu harnga haɗa abubuwan nan guda biyu, duniyar da lahira. Domin dai da za ka ji daɗi a duniya, in lahira ka ba ta gyaru ba, an yi ba a yi ba ne. Amma in ka haɗa abubuwan guda biyu sai ka gani kowanne ka ji daɗi a nan duniyar, Allah ya baka duk abin da ka roƙa na jin daɗi da yalwar arziki da kwanciyar hankali da nutsuwa da komai. Kuma ranar gobe kiyama ita ma in ka roƙa ɗin Allah ya baka, sai ga cewar an dace, an samu cika da imani, an samu gidan aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ya dacar da mu da waɗannan. Nake fatan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ibadar dukkan wani Alhaji da ya zo da ko ina yake a faɗin duniya, wanda suke gida su kuma Allah Maɗaukakin sarki su ma ya karɓi ibadojinsu, ya gafarta mana zunubanmu gabaki ɗaya, ya ƙara bunƙasa arzikinmu, ya kuma sanya alkhairi a cikin dukkan abubuwa da ake yi, ya sanya albarka a rayuwa da ta 'ya'ya da ta zuri'a gabaki ɗaya. Ƙasar mu Allah ya ba mu zaman lafiya, ya ba wa shugabanninmu kuma adalci da za su iya ci gaba da mulkanmu, kuma Allah ya ba mu damar da za mu yi musu biyayya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ok, to shikenan. A su suna barin zo. Eh, muna ba nisa amma barin zo. To shikenan.
Jin ɗora Sheikh. Yi amfani da dama. Jazakumullahu khairan Sheikh. Tana caji a ciki.
Kuma abin da za a ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir.
Ana manta ma da شيل التلفون، شيل التلفون، ارفع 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 التلفون حبيبي.
A lot of people were looking for this opportunity. They are not given.
ما صلينا، ما صلينا، ما صلينا.
Allah ya baka wannan dama. Sai ka zo ka yi sabo kuma? Ni'ima ce ya baka. Kuma Allah ya faɗa a sura mai lamba 14 aya ta 7: wa ista'adana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi Allah has declared and I am going to give you a opportunity.
طيب، دقائق دقائق دقائق.
If you deny my bestowal, Allah's punishment is actually severe. Da haka ‘yan uwa masu albarka, masu daraja, mu sani bayan mun ci gaba da labbaik Allahumma labbaik, idan rana ta faɗi za mu tashi mu kama hanya cikin ainihin zuga, cikin makamami da balbela, mu nufi ainihin wato Mash'arul Haram a ainihin Muzdalifa. Muzdalifa mash'ar ne cikin mashaa'ir, ga ta nan tsakanin Mina da kuma wannan fili mai albarka, wato filin ainihin Arfa.
شيخنا، على الهواء مباشرة.
Na'am.
على الهواء مباشرة.
طيب. Saboda haka ‘yan uwa, a kiyaye waɗannan abubuwa. Wallahi ku sani, hajjin nan in ba yanda annabi ya yi ba, zai zama hajijiya ba haji ba. Allah kar ka samu yi hajijiya. Allah kar ka samu yi hajijiya, mu kashe miliyoyi na kuɗi, mu sha wahala, mu ci kwakwa, ka tashi da hajijiya. Iyazan billahi iyaza. Saboda haka za mu je ainihin filin Muzdalifa, a nan za mu je mu kwana, kuma ba za mu yi sallar magariba ba sai a wancanan ka bigire. Sai dai fuqaha'u sun tafi akan cewa idan magariba ta riske ka a hanya, kai sallah a hanya. Ba zan manta ba, an samu lokacin da daga nan filin kafin mu je Muzdalifa, wallahi an kiran sallah asubahi. Dole muka yi sallah a hanya, saboda sallah kitabun mawquta, araftum? Saboda haka in muka je Muzdalifa, masu zuwa da sun je su fara tsintsinta tsakonkwani, wace ka yi wannan kuskure ne. Ka shagalta da sallar magriba, sannan ka kawo lisha jam'an wa kasaran, of course magriba mata kasaru, sannan ka shimfiɗe ka yi bacci, ba a ce kama ya nafila ba. Wan shekara ranar sallah 10 ga wata, mu yi ta addu'a. Wurare guda shida malamai sun ce annabi ya tsananta addu'a, wuri guda shida, ku ji su da kyau. Suka ce wuri na farko, wannan wurin ya yi ta roƙon Allah, shi ne wanda in ka so ka ce ɗan gatan Allah, kuma ya yi wannan hausar. Amma da ka roƙi Allah, in ya roƙi Allah, shi da yake da sal tu'ta, ni da ba kowa ba fa kuma. To misali, wa anal miskin kenan, mu roƙi Allah, mu roƙa makasan mu alkhairi da zama lafiya da shugabanci nagartacce da gamawa da duniya lafiya da tauhidi na ɗan gangariya. Saboda ku riƙe wuri na farko kenan. This place the Prophet prayed continuously. You have to activate the sunnatic precept here. That is place number one. Wuri na biyu da malamai suka ce to mun yi marking ɗinsa shine Muzdalifa, washe gari da asubahi, kafin ainihin wato qabla taharruki sabahan, ya daɗe yana addu'a ilal isfirar, har gari ya waye kata. Ka rabu da masu tafiya da wuri, tsaya ka raye sunna. Na fata an gane ko? Wuri shine na biyu kenan. A roƙi Allah, a yi ta addu'a da azkar da suka tabbata. Kuma iyaka akul ka zo da addu'a murɗaɗɗiya, bauɗaɗɗa, hargitsatsa irin ta bid'a. Iyaka summa iya, ka taƙaitu da abin da sunna ta karantar. Wannan shine master key ta samun nasararka. Wuri na biyu kenan. Wuri na uku da huɗu guda biyu a jere, ka haɗa da biyu, huɗu kenan, da suka ce lallai annabi ya ta addu'a. Wannan kuma jibi ne, jibi ranar ayyamu tashriq, ran da za mu je mu jefi ainihin jamral ula, alwusta, wace ce kuma ta ƙarshe, wato al'aqaba ko kubra. To idan ka je Za ka sa idan ka yi jifa a ta farkon, to sai ka sa ta a hagu. Nan ma sun ce annabi ya yi addu'a, wuri na uku kenan. Sannan sai ka je gaba alwusta, ka yi jifa ka sa ta a dama. Na'am, wuri biyu kenan. Ka ga biyu ga biyu, nawa kenan? Hudu. Washe gari 12 za ka maimaita abin da kai jiya. Su ma wuri biyu ne. Hudu ga biyu nawa kenan? Shida. Wannan ga wanda zai yi ta'ajili. Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhar fala ithma alayhi. Baqara aya 103. Saboda haka idan kai gaggawa ka fita baka da laifi, ba mai zargin ka. Amma ni na fi sha'awar in yi jinkirin da annabi na yayi, amma ba zan maka inkari idan kai ta'ajili ba, dan Allah ya kora laifi. Amma in za ka yi ta'akhiri kenan wurin addu'an guda takwas ne. Amma ita wannan jamra al'aqaba ba a tsaya a addu'a a wurin. A kiyaye wannan. Sannan jefa wannan dutse da za a yi, ana yin abin da suke kira arramiyu bil wakala. Ma'ana ka wakilta wani, kana da tsoho ba zai iya ba, kai a matsayinka na ɗa mai ƙarfin jikai mai, baba zauna in yi maka. Kana iya mahaifiya in ba ta da lafiya, ya halatta. Sannan a kiyayi fita zuwa jefa dutse kafin zawal. Masu fita da safe suna kuskure. Abinda muke cewa a yi a dabaibayu da karantar sunna. Wa ma atakum rasulu fakhudhu, a cikin sura mai lamba 59 aya ta 7 alhashar. Mu haƙura mu tsaya kan abin da sunna ta ce, ita ce mafita. Alkhairu kullu alkhairi fi ittiba'i man salaf wa sharru kulli sharri fi ibtida'i man khalaf. Dukkanin alkhairi na cikin bin magabata, dukkanin sharri da ci baya na cikin kirkira da gwalangwaso irin na 'yan baya. 'Yan uwa masu albarka, abin da ke gabanmu kenan in sake mamita mana, za mu je mu kwana a Muzdalifa, sannan washe gari in Allah ya kai mu, mu tsinci ainihin duwatsu kamar girman gurjiya. Kar ka je ka ɗauko murgujejen dutse ka ce za ka je ka yi jifa, kuma kar a yi jifa ana ihu ana hayaniya, shaidan Allah ya tsine maka, wallahi ka cuce mu, ko dai ka cuce kanka da kanka dai misali. Ka gan shi ne, hadhihi ramziyat, ramzi ne kawai misali. Na'am, shaidan ne, amma a kiyaye. Jiya wani askari ya tambaye ni a harami, ya ce ka gaya ma jama'arka, shin wannan jifa din shaidan din ne ake jifansa ko koyi da Annabi Ibrahim ne, ko da li iqamati dhikrillah? Nace ai ka ba da amsa ai, saboda tsaye da ambaton Allah ne, wannan ramzi ne kawai. Ina nufin masu wannan su daina wannan kuskure don girman Allah. Ina fata an gane. Sannan ka nisanci nuna ƙarfi ka bankara mutane, an gane. Sannan wannan tsakuwa mai daidai da girman gurjiya za ka yi jifa da ita cikin shataletalen ne, ba wanda ya ce cikin wannan mai ake cewa jigo. Har ka ga wani yana wani yana rufe ido, wai yana saiti. Wai sa ka rufe ido kana aiming? Ya akhi, idan kai jifa dutsen ya shafi wannan shakhis kuma ya bouncing back, sai ka sake dan bai fada cikin marma ba misali. Wannan ya kamata mu kiyaye, mu kiyaye. Da Allah ku kalli zafin ranar nan yanda yake dukan jiki. In ba Allah ba, wa zai shimfiɗa mana? Saboda ya isa ne, kuma ya zaɓe ka, ya mutunta ka, ya kiyaye. ‘Yan uwa, a saba da alkhairi, ku ba da ruwa sadaka, ku ba da dabino, ku ba mata taimako, gajiye ku agaza mai, ku tuna waɗanda ke kwance a kabari yanzu nan, ku tuna marasa lafiya, a yi musu addu'a. Kuma sannan kamar yadda na faɗa, kar a yi fasikanci. Allah ya ce alhajju ashurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Baqara aya 197. Wannan haji kenan a dunkule, a cure, a mulmule, a haɗe wuri guda. ‘Yan uwa, don't forget our country Nigeria. It needs prayer. Yeah, for good leadership, for economic revival, for good educational system, for peace and stability, for corporate existence. These things are very important if we come to place this sacred valley. Mutuna wannan. Wannan a taƙaice kenan hajji a dunkule. Idan Allah ya sa za ka yi ta'ajili, babu laifi kamar da na faɗa. Ina baka shawara ka je ka tare a masallacin Khaif, gashi nan kusa da harami mai ruwan makuba ɗin nan, ya tabbata annabawa 70 sun yi sallah a wurin.
Fiye da shekara 30 in na zo wannan wuri, alhamdulillah, ba na sakaci da sallah a wannan wurin. Saboda kwaɗayin nagari, uhibbu salihina wa lastu minhum. Ina son nagari ko da ba na cikin su. Ba da ma sai ce wa inni la arjukum wa lidhanbi khiftukum. Ina ƙaunan ku sahabbai, amma saboda zunubi kuma ina jin tsoron ku. Ƴan uwa, wannan shine abin da za mu faɗa. Da yawa kuna ta tambayoyi tun jiya, malam menene hukuncin idan muka yi ifradi?
وأصلح قلوبهم وتول شأنهم.
Wannan bayanin ya riga ya gabata. Mai ifradi sa'ayin shi ɗaya ne, ya kuma riga ya yi, kuma ba zai ba da yanka ba. Amma mu masu tamattu'i za mu yi sa'ayi biyu. Kai mai ifradi idan ka taho daga ainihin wato miƙati, wannan ɗawafin naka ba ɗawafin umara ba ne, ana kiran ɗawaful qudum. Shi mai tamattu'i ya jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya ne. Huwa tafa tawafan lil umra, kuma a lokaci guda li mai lil qudum. Kuma sannan za a buɗe kafaɗa, an riga an wuce wannan gaba a farkon zuwa, haka za ka yi al'ittiba kenan a wannan lokacin. Amma an wuce wannan gaban yanzu nan, a yanzu a rufe jiki kirif, babu dalilin buɗe ainihin jiki. Sannan kuma mun sha faɗa a kiyaye mahazura na ihrami. Ɗazuwan ɗan uwa bai rabe daga Oyo na fita kama ruwa ya ce da Allah malam ga wannan man shafawan dan Allah turaren, cewa idan masu shi sun ce babu turare haka suka faɗa, we go by their word. Ya kawo min, na ce eh, ni yanda na ji ban ji turare ba. Kenan kar ka shafa mai in yana da ƙanshin turare, ko sabulu mai ƙanshi ko turare. Amma ɗaura abu a hannunka misali kamar agogo, wannan ba laifi ba ne.